Ficewar ƙasar Amurka daga Nijar za ta baiwa ƙasar Rasha ƙarin damar ƙarfafa dangantaka da ƙasashen yankin Sahel irin su Burkina Faso da Mali, inda sojoji suke mulki, waɗanda tuni suka kori Faransa daga cikinsu. Ƙasar Amurka dai ta amince ta kwashe dakarunta sama da 1,000 daga jamhuriyar Nijar, inda take da babban sansanin jirage marasa matuƙa, a cewar jami'ai. Mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka Kurt Campbell ne ya bayyana haka a ranar Juma'a a ganawar da suka yi da Firaministan Nijar Ali Mohamed Lamine Zeine a Washington, babban birnin ƙasar Amurka, inji wasu jami'an gwamnatin Amurka da ba a so a ambato sunansu ba. Jami'an sun shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa nan da kwanaki kaɗan masu zuwa ɓangarorin biyu za su tattauna a Yamai kan yadda za a tsara ficewar dakarun Amurka daga Nijar. Ƙasar Amurka dai ta kashe da sama da dala miliyan 100 don gina wani sansanin soji a yankin Agadez, inda take amfani da jirage marasa matuƙa wajen yaƙi da ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke addabar yankin Sahel. A watan jiya ne dai gwamnatin Nijar ta sanar da yanke hulɗar sojoji tsakaninta da Amurka, watanni kaɗan bayan dakarun Faransa sama da 1,500 sun kammala ficewa daga ƙasar. Lamarin dai ya faru ne a kwanaki kaɗan bayan wata tawagar jami'an gwamnatin Amurka wadda ke ƙarƙashin jagorancin mataimakin sakataren harkokin wajen sashen Afirka, wato Molly Phee, inda ta je Nijar don ganawa da shugaban mulkin sojin, amma hakan ya gagara. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta zargi jami'an gwamnatin Amurka da rashin bin ƙa'idojin diflomasiyya da kuma ƙin gaya wa gwamnatin sojar ƙasar mutanen da ke cikin tawagar ta je Nijar. Sai dai wata majiyar ta ce gwamnatocin biyu za su ci gaba da gudanar da dangantakar diflomasiyya da ta tattalin arziki. Sojojin Nijar sun kori Faransa daga ƙasar bayan sun samu rashin jituwa da ƙasar da ta yi musu mulkin mallaka sakamakon juyin mulkin da suka yi wa Bazoum Mohamed a watan Yulin da ya gabata. Kazalika sun soke yarjejeniyoyi biyu kan harkokin tsaro da ƙasar ta ƙulla da Tarayyar Turai. A watan Disamba da ya gabata sojojin na Nijar suka ƙulla yarjejeniya da Rasha a makon jiya.